Labaran barka da asuba.
To za a ji cewa Majalisar Zartaswa ta Tarayya za ta gudanar da wani zama na musamman a yau ɗinnan Alhamis domin karama tsohon shugaban ƙasa marigayi Buhari. Ministan jira Keyamo ya zargi Atiku da yin amfani da tambarin Najeriya a wasikar ficewa daga jam'iyyar PDP. Gwamnatin Kano kuwa ta gargaɗi wasu 'yan kwangila a titin Gari da Makoda. A ƙetare, Amurka da Turkiya sun yi tur da har-haren Damascus a daidai lokacin da tashe-tashen hankula ke ta'azzara a Siriya. Domin sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. A cikin labaran barka da asuba na wannan rana da take kasancewa Alhamis kuma ta 17 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya, wanda take kasancewa daidai da 22 ga watan Muharram shekara 1447 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Majalisar Zartaswa ta Tarayya za ta gudanar da wani zama na musamman a yau Alhamis domin karrama tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Mai baiwa shugaba Bola Tinubu shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga shine bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Laraba. Onanuga ya ce shugaba Tinubu ne da kansa zai jagoranci zaman a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja bayan addu'ar kwana 3 ga marigayi Buhari da za a yi a gidansa da ke Daura a jihar Katsina.
To har yanzu dai a cikin labaran na barka da asuba, ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya cicciki tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar bisa amfani da takardar da ke ɗauke da tambarin Najeriya wajen sanar da ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Festus Kiyaman ya bayyana hakan ne a daidai lokacin da yake tabbatar da cewar Atiku ya fice daga jam'iyyar PDP. Ya bayyana cewa hakan ba daidai ba ne, musamman ma ganin yadda Atiku ya wallafa takardar a bainar jama'a daidai lokacin da ƙasa ke cikin jimami da alhinin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A cewar Festus Keyamo dai, burin Atiku na zama shugaban ƙasa ya yi tsanani fiye da jin tausayi ko kuma nuna alhini kan halin da ake ciki. Ministan ya ƙara da cewa amfani da takardar da ke ɗauke da tambarin ƙasa yayin da Atikun ke ya bar mukaminsa tun shekara 18 da ta gabata, hakan ya saɓa wa ka'ida.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Legas LASIEC ta miƙa takardun shaidar nasarar zaɓe ga shugabanni da mataimakansu har ma da kansiloli da suka lashe zaɓen ƙananan hukumomi a jihar. An gudanar da bikin miƙa takardar ne a shadkwatar LASIEC da ke Sabo da Yaba a jihar Legas, inda jigajigan jam'iyyar APC suka halarta. Shugaban LASIEC mai shari'a Ayobode Okikiolu Ighile shine ya bayyana hakan, inda ya bayyana taron a matsayin wani babban ci gaba na demokuraɗiyya da kuma sakamakon shiri da haɗin gwiwar al'umma.
A nan kuwa, mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙasa Sanata Dr. Barau Jibril Maliya CFR ya karɓi bakoncin shugabanni na wata ƙungiyar goyon bayan jam'iyyar APC mai suna Tinubu Maliya Marshal ta ƙasa a gidansa da ke Abuja. Ziyarar dai ta gudana bisa jagorancin babban kwamandan ƙungiyar na ƙasa SLA Ibrahim Hussaini Makwarari. A yayin wannan ziyara dai, Dr. Barau Jibril ya bayyana cikakken goyon bayansa ga ƙungiyar ta hanyar ba da kyautar sabuwar mota kira Homa domin taimaka musu a zagayen da suke na sassan ƙasar nan a jihohi daban-daban wajen yada manufofin nasarorin gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. Da yake jawabi, babban kwamandan ƙungiyar ta Tinubu Maliya Marshal na ƙasa SLA Ibrahim Hussein Makwarari ya nuna farin cikin sa bisa karamcin goyon bayan da suke samu daga Sanata Barau. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗar jama'a na ƙungiyar, wato na ƙungiyar kenan, Awalu Akushi, wadda ya fitar ga manema labarai, ya bayyana godiya bisa gagarumin tallafi da suke samu, inda ya jaddada ƙudurin ƙungiyar na ci gaba da yaɗa saƙonni na haɗin kai da goyon baya ga gwamnatin tarayya a faɗin ƙasar nan.
A jihar Kano kuwa, ana samun martani daga da mahukunta akan wani mummunan al'amari wanda ya sanadin mutuwar ɗalibai guda biyu a makarantar sakandare ta kwana da ke Bichi. Ɗaliban da suka haɗa da Hamza Idris Tufawa da Umar Yusuf Dungurawa sun mutu bayan da wasu abokan karatunsu suka kai masa hari da wani ƙarfe, a cewar makarantar. Kwamishinan ilimi na Kano, Dr. Ali Haruna Makoda, ya umarci a gudanar da cikakken bincike kan al'amarin tare da tabbatar da a hukunta duk wanda aka samu da laifi.
To har yanzu dai a jihar ta Kano, inda gwamnatin Kano ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da aiki da manufofi da bunƙasa ilimi da tabbatar da gaskiya da kuma adalci, musamman ma ƙarƙashin wata sabuwar manufa da tsari da aka bijiro da shi na gwamnatin tarayya ta ɓangaren kula da makarantu masu zaman kansu. Kwamishinan ilimi na jihar Kano, Dr. Ali Haruna Makoda, ya bayyana cewa manufar ta yi daidai da burin jiha da bunƙasa inganci da abin bin doka da tabbatar da gaskiya a harkar ilimi. Ya ƙara cewa jihar Kano za ta taka rawar gani wajen tabbatar da cewar mahukunta na makarantu masu zaman kansu sun cika sharuɗa daidai da ci gaban ƙasa.
A nan kuma, kwamishinan ma'aikatar bibiya da tantancewa da kuma sanya idanu akan ayyukan gwamnati a jihar Kano, Comrade Nura Ma'aji Sumaila, ya nuna rashin gamsuwa da yadda ake tafiyar hawainiya ayyukan titunan ƙananan hukumomin Gari da Makoda mai a tsawon kilomita 5. Da yake jawabi yayin wani rangadin sa ido a wasu ƙananan hukumomi huɗu a ranar Laraba, Comrade Nura Ma'aji Sumaila ya koka da jinkirin da aka samu wajen aiwatar da ayyukan duk da sakin kuɗaɗe a kan kari. Rahotanni sun ce ɗan kwangilar da ma'aikatan ba su halarci taron ba. Kwamishinan ya jaddada cewa dole ne ɗan kwangilar ya gurfana a gaban ma'aikatar a ranar Juma'a domin ci gaba da tattaunawa.
Tsohon magatakarda na hukumar shirya jarabawar shiga jami'o'i da sauran manyan makarantu a ƙasar nan JAMB, Dibu Ojerinde, ya shaida wa kotun tarayya da ke Abuja cewa yana neman warware tuhumar da ake masa ta zargin badakalar naira biliyan 5.2 ta hanyar sulhuntawa. Hukumar ICPC ce da yake gurfanar da shi akan tuhume-tuhume guda 18 da suka shafi almundahana. Mai shari'a Obiora Aguta dai ya yanke hukunci akan buƙatar da lauyan Ojerinde ya shigar, inda ya shaida inda shaidun da ICPC ta gabatar wato suka isa su tilasta wanda ake tuhuma ya kare kansa. A ranar Laraba dai, lokacin da aka dawo ci gaba da shari'ar, lauyan Ojerinde, Itaya Ogana, ya bayyana cewa ɓangarorin guda biyu na ƙoƙarin cimma sulhun ta hanyar sasance.
Hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasar EFCC ta samu umarnin ƙarshe na ƙwace asibitoci, gidajen mai guda biyar, filaye har ma da asusun banki da ke ɗauke da fiye da naira miliyan 333 domin miƙa su ga gwamnatin tarayya. EFCC ta sanar da hakan ne a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X a ranar Laraba. Ta ce kadarorin da aka ƙwace suna Abuja, Borno, Nasarawa da kuma Niger. Mai shari'a Emeka Anwite na kotun tarayya da ke Maitama ne bayar da umarnin ƙwace kadarorin a ranar Litinin 14 ga watan Yuli na shekarar 2025 bisa buƙatar EFCC ƙarƙashin sashe na 17 na dokar almundahana.
Ta ita ko hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana cewa hauhawar farashin kayayyaki ya ragu zuwa kashi 22.22 a cikin ɗari a watan Yuni da ya gabata, daga kashi 22.97 a cikin watan Mayu na shekarar 2025 da muke ciki. Wannan shine karo na uku a jere da hauhawar farashin kayayyakin ke raguwa tun daga watan Afrilun 2025 da ya kai kaso 23.71 cikin ɗari. Wannan bayani na cikin rahoton watan Maris da hukumar ta fitar a ranar Laraba da ta gabata.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafin na Facebook da kuma bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp a da gace mu.
Maraba da Zain POS, sabon matakin ɗaga darajar harkokinku a sauƙaƙe kuma a ko'ina. Zain POS shine tsarin da masu hikima da hangen nesa ke komawa, domin a nan babu wani sharaɗi samsam na adadin ciniki, wato target ko makamancin haka, ga duk abokan hulɗa. Sannan ga babbar damar more tallafin murabaha kwatankwacin naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 5 domin bunƙasa harkar sana'ar ku. Idan kuwa na'urar ku ta samu matsala bisa tsautsayi, Zain POS za su duba ko su sauya muku da taimakon jami'ai Masu jiran karta kwana wajen kula da walwalar abokan hulɗa. Dukkan wannan akan farashin ₦18,000 kurum na mallakar na'urar Zain POS. Zain POS ƙirƙira da ƙyanƙyasar jihar Kano domin amfanin al'umma har makwabtan jihohi, kuma mai cikakkiyar shaidar aminci na babban bankin ƙasa tare da sahalewar sauran hukumomin sa ido kan al'amuran kuɗi a Najeriya. Sai a taho ofishin Zain POS da ke ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 08122002290 da 08065304410, ko kai tsaye a duba shafin www.zainpos.ng.
Madalla mai sauraro, bar kama da dawa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda sakatar harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa Amurka na matuƙar damuwa da ƙaruwar tashin hankali a Damascus da ke Syria. A wata hira da manema labarai a Washington, Rubio ya ce yana sa ran samun ƙarin bayani daga bisani a yau Alhamis. Ma'aikatar harkokin wajen Turkiyya ta yi Allah wadai da har-hare tare da bayyana su a matsayin yunkurin kawo cikas ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar ta Siriya. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce dakarunsu sun kai hari kusa da ƙofar shiga ma'aikatar tsaron Siriya sa'o'i bayan ya buƙaci sojojin Siriya su janye daga Suwaida.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana shirin dakatar da shigo da kifi daga ƙasashen waje ta hanyar bunƙasa samar da kifin a cikin gida. Ministan kula da albarkatun teku da tattalin arziki da ke ɓangaren, Adegboyega Oyetola, shine ya bayyana hakan a wani taro na ƙungiyoyin masu kiwon kifi a can birnin tarayya Abuja. Ya bayyana cewa burin gwamnatin tarayya shine bunƙasa kamun kifi da kiwon kifayen, har ma da samar da ayyukan yi da kuma tallafawa mata da matasa. Mahalarta taron sun koka kan tsadar abinci da rashin wurin ajiyar da ake samu na kayayyakin sanyi da kamun kifi ba bisa ka'ida ba da kuma yawan haraji da suke fuskanta. Ministan ya bayyana cewa ana ƙoƙarin magance matsalolin tare da tattaunawa da Bankin Duniya da shirye-shiryen da za su sauƙaƙa samar da inshora ga masu harkar kifin.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta Serie A ta ce ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen ba zai bar ƙungiyar ba sai an biya euro miliyan 75 ko da sharaɗin cinikayya ya ƙare a ranar Talata. Rahotanni daga Italiya na cewa Galatasaray ta amince ta bayar da takardar lamuni domin tabbatar da biyan kuɗin Osimhen, amma za a siye shi ne da euro miliyan 75 kacal. Sai dai ana iya ɗaukar wasu kwanaki kafin kammala cinikayyar.
To, a wani labarin kuwa, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Lamine Yamal ya gaji lambar riga mai lamba 10 kenan da Lionel Messi ya daɗe yana sawa. Yamal dai ya bayyana cewa kamar yadda Messi ya kafa tarihin nasa, shi ma zai gina nasa tarihin mai ƙarfi a fagen ƙwallon ƙafa. Matashin ɗan wasan mai shekara 18 da ake kwatantawa da Messi ya taimaka wa Barcelona ta lashe kofuna a cikin gida guda uku a kakar gasar wasa da ta gabata.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta yau, 17 ga watan Yuli na shekarar 2013 ne rundunar 'yan sandan jihar Imo ta gano tare da lalata wasu bama-bamai daban-daban da sauran na'urori masu fashewa da sauran kayayyaki da aka yi watsi da su a jihar lokacin yaƙin basasar da aka shafe watanni 30 ana yi tsakanin shekarar 1967 zuwa shekarar 1970.
To, mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran da barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar Majalisar Zartaswa ta Tarayya za ta gudanar da zama na musamman a yau domin karrama tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Ministan jiragen sama Keyamo ya zargi Atiku da yin amfani da tambarin Najeriya a wasikar ficewa daga jam'iyyar PDP. Gwamnatin jihar Kano ta gargaɗi wasu 'yan kwangila akan aikin titin Gari da Makoda. Daga ƙetare kuwa, ƙasashen Amurka da Turkiyya sun yi tir da hare-haren da aka kai Damascus a daidai lokacin da tashe-tashen hankula ke ta'azzara a ƙasar Siriya.
Allah ya tsari gatari da saran shuka. Allah ya tsari gatari da saran shuka, karin magana kenan a wannan rana ta Alhamis. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai Sandra Kaura da ta tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.